Ashe mutumin da bai san Allah ba, ko bai yarda da akwai Allah ba, sai ya kware a cikin wasu ɓangarori na duniya, duk inda ya kai ƙarshen sanin su yana nuna wannan mutum mi jahili ne. Ya za a yi a karantar da kai tun daga aji na farko na primary school, malam primaire, tun daga CE har university, har ka zan professor gaba ɗai, ka yi likitanci ka ƙare, amma ka karanta halitta, ka yi speciality, ka karanta ido ko ka karanta fata ko ka karanta komi, har ka kai ƙarshe cikin kowane ilimi ka ƙare, ka karanci halitta, amma baka taɓa kan tambayar kanka ba wa ya halitta.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga manzon tsira, manzon rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya da wanda suka bi su akan tafarki na gari har zuwa ranar ƙarshe. Malam ya gabatar da karatu, muhadara wadda take kamar yadda Laraba suke cewa yanbaghi an tuktab bima'i zahab. Irin wannan muhadara ya kamata a ce an rubuta da ruwan zinari, duk da yake waɗansu suka ce yanbaghi an tuktaba bima'il ayn, ya kamata a rubuta ta da ruwan ido. Wanne ne fi tsada? Hankali ya kawo kenan. To kuma gaskiya ina jinjina ma malamai da suka taso a cikin irin wannan yanayi, wanda mun san dai halin da ake ciki, hanyoyi ba cikakken tsaro gare su ba, ga kuma irin nauyin da yake a kansu, suka taso suka zo nan don amfanar da mu, gabatar da muhadarori, gabatar da daura da sauran waɗansu abubuwa. Abubuwa ne waɗanda muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ɗora akan mizani, kuma irin wannan ziyarar muna fatan ta maimaitu. Ban so, ina ganin maganar da malam ya yi kamila ce kuma shamila, ban so sai na ce wani abu ba. To an yi tsari an ce in ɗan ce wani abu. Don haka maudu'i da malam ya gabatar yana son ya nuna mana cewa musulunci addini ne salihun likulli zamanin wa makan. Shi addinin musulunci addini ne wanda ya dace da kowane zamani, kuma ya dace da kowane wuri, ma'ana kenan ya dace da kowace al'umma. Sannan kuma in mun fahimta daga cikin bayanan da malam ya gabatar, shine mu fahimci cewa ibada ba ta taƙaita ba ne a masallaci, ko mafhumul ibada wanda mun ka sani shine kawai abinda za a zo a yi addu'a, a yi sallah, a ɗaura aure, shikenan shine ibada. Ibada bi mafhumi hal'am shine abinda malam ya karanta. Ma'ana idan mun ka ɗauki tarifin ibada kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin ya kawo, shine cewa al'ibada ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwali wal af'ali al-zahira wal batina. Ita ibada kamar yadda yanzu asalin yadda ibada take, su turawa da suka zo sun kawo muna tasu fahimta ga yadda suke fahimtar addini, shine addini ya tsaya cikin al-ma'abid, ma'ana wurin da ake zuwa a yi ibada. Kenan kamar misali masu zuwa ranar Asabar su yi ibadarsu, da masu zuwa ranar Lahadi su yi ibadarsu, daga nan addini ya tsaya.
To wannan mafhumul qasir ya cuta muna game da fahimtar addini. Amma idan mun ka ɗauki wannan ta'arifi na ibada, ismun, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa, shi in an ce ibada ismun suna ne, jami'un wanda ya tattaro ya haɗo, likulli ma yuhibbuhu Allah, ga duk abin da Allah yake so, wa yardahu, kuma Allah ya yarda da shi, min al aqwali, maganganun da zaka faɗa. Ashe maganganu ba ana faɗa su ba ne ai a wuri ɗaya. Dan adam yana magana a gida, yana magana a wurin ibada, yana magana a ofis ɗinsa, yana magana a makaranta a inda yake karatu, sannan yana magana a cikin kasuwa. Babu dai inda ɗan adam baya magana idan buƙata ta kama. Wal af'al, da ayyukan da zaka aikata. In an ce abin da zaka aikata ba ana nufin sallah ba, a'a, hatta ayyuka, akwai ayyukan da suke da alaka da zuciya. Kamar yanzu al-i'tiqad, abin da zaka kudurta a zuciyarka, aikin da zuciyarka ce take yi. Kenan duk abin da zaka aikata, duk abin da zaka faɗa, to duka ya shafi ibada wanda Allah subhanahu wata'ala yake so sa kuma yarda da shi. Yace min al-aqwali wal af'al adh-dhahira wal batina, abin da yake zahiri gashi ana gani, da al-batina abin da ya shafi zuci. In an ce al-zahira na kana iya ɗauka kamar abin da ya shafi gaɓoɓi, an gane ko, al-jawarih. Al-batina kuma abin da ya shafi wato zuciyarka. Kafin in shiga cikin bayanin da nake so in gabatar, ita ibadan nan kamar yadda malamai suka faɗa, ko in ce kamar da Sheikh ya faɗa, tana da rukuni guda biyu. Ita ibada tana buƙatar ghayatu tazallul, akwai ƙanƙan da kai. Kenan ɗan adam ya kamata ya san cewa shi halittar shi aka yi, ba shi halicci kansa ba. Kenan yana buƙatar ya yi biyayya, ya ƙanƙan da kai gaban ubangijinsa. Sannan kuma ma'a ghayatul mahabba, mutum ya nuna ƙauna ga Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan abubuwa guda biyu mu riƙe da kyau, su ne rukunai manya na ibada waɗanda za su sa kamar jirgi ne. Jirgi ba zai iya wato hira ba da fika-fike ɗaya, ko tsuntsu ba zai iya hira ba da fika-fike ɗaya, haka ne ko? To haka ne ibada ba za ta yiwu ba sai da waɗannan rukunai guda biyu, at-tazallul wa al-mahabba. Idan an ka samu mutum yana kankan da kai ga Allah baya ƙaunar Allah, ibada ba za ta yi ba. Idan mutum ya ce yana ƙaunar Ubangiji kuma ba zai yi kankan da kai ba ya bi dokokin Ubangiji, to kuma wannan ba zai yiwuwa ba. Muna gane wannan? Malam ya taɓo muna sanadiyar da yasa wannan tunanin na ɗaukar cewa ibada ta tsaya ne ko addini ya tsaya ne a masallatai kawai da harkoki na yau da gobe. Wannan kamar abin da su turawa suka kawo muna, sun kawo muna wannan ne don saboda kamar yadda malam ya faɗa, bayan lokacin da an kai Revolution Française. Ba sai na ja muku dogon bayani ba, kun san Revolution Française da ta fara a 1789 ta kare a 1799. Wannan alif da ɗari tara da saba'in da abin nan, afwan, da turanci Ingilishi malam, ba da Hausa ba, ya kamata a faɗa. A wanne kuke so? Ba a gane shi ba. To ai malam, abin da nake gani, bari mu faɗa da Hausa, domin an ka faɗa da turanci Ingilishi sai mai jin turanci Ingilishi zai amfanuwa, masu kallon mu kuma waɗanda suke jin Hausa sun fi yawa. An fara wannan revolution kamar juyin juya hali 1789, ta ƙare 1799. Shekara 10 aka yi ana fafatawa. Muna ganewa? To dalilin wannan revolution ɗin, bari mu ce revolution ɗin tun da shi ma turanci ne, an gane ko? Dalilan da suka sa wannan a juyin juya hali ya taso a Faransa, akwai abubuwa ne manya guda biyu zuwa guda uku. Na farko shine cewa kamar Sarakan da suke mulki a wancan lokacin, don Faransa a wancan lokaci, ko in ce Turai, suna da wani nizam da ake kira nizamul iqta, kamar yankuna ne da ake yankawa masu mulki a wannan yankin, duk wanda yake ƙarƙashin wannan yankin da yana ƙarƙashin su. To sai suka yi zalunci, suka mayar da mutane tamkar bayinsu. Sannan abu na biyu shine cewa addinin da su Turawa suke a kan shi shine addinin Kiristanci a wancan lokaci. Su kuma malaman coci na wannan lokacin, musamman a ƙasar Faransa, sun tsananta ƙwarai da gaske, sun haɗa kai da sarakai. Dama idan malami ya lalace ya haɗa kai tare da masu mulki, sai a zalunci al'umma. Sai abu na uku, zaluncin masu hali, masu kuɗi, waɗanda sun haɗa kai da sarakan. Ma'ana kenan da masu jagoranci na addini, da masu jagoranci na siyasa, da masu jagoranci na dukiya, waɗanda Allah ba dukiya, sai suka haɗa kansu suka hana talakawa su shaƙata, ma'ana su samu rayuwa ingantatta. To wannan shi dalilin faruwar wannan. Turai a lokacin da suke cikin ƙurunul wusta, malam ya ce ƙurunul wusta, wanda bai jin Larabci bai san ƙurunul wusta ba, abin da suke kira Moyen Âge, sun kasance cikin jahilci ƙwarai da gaske. To lokacin da aka fara samun wayewa ta ilimi, abin da suke kira revolution scientifique, to su malaman coci, an gane ko, sai suka yi ƙoƙarin kare addininsu, saboda mun san cewa ita Attaura da Injila asali maganar Allah ce, amma kuma an saka, an caccanza waɗansu ayoyi, an sa son ran waɗansu mutane, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. To lokacin da ilimi na ƙere-ƙere, wanda musulmi sun jima suna karantar da Turawa wannan ilmin, wanda ba karatun da za mu yi ba ne, sai aka fara samun waɗansu daga cikin Turawa suna kawo waɗansu abubuwa na ilmi waɗanda ita cocin ko su malaman cocin fada-fada suna ganin wannan barazana ne gare su. Akwai wani masani a ƙasar Turai da ya yi rubutu, wani littafi ya rubuta, ana kiransa Al-Ajram As-Samawiyya, ma'ana yadda tauraru ko sararin samaniya, kamar tsarin hanyoyin sararin samaniya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, kullum fi falakin yasbahun. To sai ya faɗi cewa kamar yanzu su a can taurari, yadda kamar Bible take ganin tauraru, shi ko sai ga ba haka nan ba ne a cikin tsari nashi na ilimi da yayi. To lokacin da suka ga wannan karantarwar tashi ta saba ma abin da ke cikin Bible, sai suka ce to wannan mutumin zindiki ne. Suka yi isdarul fatwa na cewa kada a sake karanta littafinsa. Wannan littafin ya fito a Turai a 1543. Ina fata ana fahimta ta. 1543, 1543. Duk da ke malam ya ce a rinka sawa da yaren Turanci, a rinka yin guda biyu din. To 15 shine 15 ko 43, 1543, haka ne ya kalla ya yi. To a wannan lokacin aka fitar da wannan littafi. Bayan an fitar da wannan littafi, yana karantar da yadda ilmul falak yake, kamar yadda malam ya yi bayanin cewa musulmi sun yi nisa a cikin ilmul falak. Mu sani cewa akwai daula ta musulunci da ta zo a ƙasar Europe, ita ce daular Andalusiya, wadda suke kira Andalusi da Faransanci. Ta yi shekaru kusan 857 suna mulki a Turai, wadda civilization ta ƙasar Turai wadda yanzu Turawa suke cin amfaninta ta musulmi ce, wanda marubuta na musulmi a wannan lokaci su ne suka haɓaka tsarin ilimi na Turai har ya kai da Ingila da Faransa suna turo ɗalibansu a nan Spain, ƙasar Spain ne, a su zo su yi karatu. Ya kamata ɗaliban ilimi mu san da wannan. Wani yare ne musulmi suka yi amfani da shi suka karantar da Turai? Shine yaren Larabci. Larabci shine yaren gwamnati, langue official, official language malam. An gane ko? Kuma Larabci shine Langue scientifique. To shi kenan, mala yawa kan shi amsa. Kenan abinda nake son mu sani cewa ilimi da Turawa suke amfani da shi a yanzu, ƙarƙashin musulmi suka same shi suka canza yaren. Kenan kada mu sa tsammanin shi yare daban, kamar misali su suna son su nuna mu da ba za ka iya sanin wani abu a duniya ba sai ka tafi da yaren su, alhali sun ɓoye maka tarihin wanda ya karantar da su, da yaren Larabci ne aka karantar da su. Abu na biyu da nake son in ja hankalinmu yan uwa ɗalibai kafin in ci gaba da bayanin ɓannar da kanisa ta yi, akwai wani babban marubuci ɗan ƙasar Turkiyya, ana kiransa Fuad Sezgin. Fuad Sezgin, yanzu ma in kun rubuta cikin Google ba ku rasa samun shi. Wannan marubuci asalinsa ɗan ƙasar Turkiyya ne. To sai ya je ƙasar Almaniya bayan sojoji sun yi juyin mulki. Da suka yi juyin mulki ba a samu jituwa ba tsakanin shi da su, sai ya yi hijira, sai ya koma ƙasar Germany ko ƙasar Alman. Sai ya zamna a wani birni da ake kira Frankfurt. Da ya zamna Frankfurt sai ya yi research. Da ya yi research, malar researching, an gane ko? Da ya yi bincike sai ya gano cewa ashe Turawa da suke tinƙaho da ilimi na Turai, don yana jin yarurruka na Turai daban-daban kuma yana jin Larabci, sai ya haɗu tare da wata jama'a suka yi bincike, da yake shine shugaban binciken, sai da ya gano akwai littafi ɗai-ɗai-ɗai har zuwa littafi 2,500 na ilimi waɗanda ake amfani da su a Turai, asalinsu na musulmi. Kawai bature yaren ne kawai ya ɗauka ya canza, kuma inda Allah ya taimake shi yana gane yarurrukan Turai, sai ya ɗauko wannan littafin an rubuta shi a shekara kaza, wannan littafin kuma na Turancin an rubuta shi a shekara kaza, na Larabcin an rubuta shi kaza, wannan yake nuna wannan shi ya ɗauko daga wannan, gashi tarjama ce suka yi suka ɗauke waɗannan ilmumukan. Sai da ya gano littafi 2,500. Sannan sai da ya gano wato kamar tsari da abubuwa da suke amfani da su cikin ilimin bincike kusan 35,000 zuwa 37,000 da ake amfani da su a Turai, duka galibinsu na musulmi ne. Jami'a ta Malik Saud da take ƙasar Saudiya sai ta ɗauki nauyin buga abubuwan da yake bankaɗowa, sai da suka buga mujalladi kusan ya kai mujalladi 17 abinda an ka gano. To don haka abinda muke son mu ce, shi bature wato mutum ne wanda in ya zo zai yi ƙoƙari ne ya sace dukiya, ya sace ilmi, ya sace ɗan adam, kai shi komi sacewa yake yi. Me ya dalilin yana sace ɗan adam? Turawan baƙaƙen America ba sace su ne aka yi ba? Yanzu ga suna sun zai 'yan ƙasa a wannan yankin. Muna ganewa ko? To wanda ya karanta tarihin Turai a wancan lokacin, sun yi tasawa an yi ta kashe masana ƙwarai da gaske. In muka duba, akwai wani mai bincike a ƙasar Turai da ake kira Giordano, wanda ya yi bincike, shine wanda ya ƙirƙiro telescope. Mun sani cewa kalima ta tele galibi kun san Turawa sun ɗauko ilimin su ne daga Greek, ƙasar Girka. To tele, asalin kalima ta tele abu ce da take nufin nesa, loin, an gane ko? Shine loin, abin da yake yayi nisa da kai. To in an ka haɗa tele da abin da zai zo sai ya ba da wata ma'ana. Television, vision tana nufin gani, tele tana nufin daga nesa, kallo daga nesa. Telecommand, tele tana nufin nesa, command ba da order, wanda shi ne ake cewa remote ko da English. Muna ganewa? To daga nan ne aka samu, to da ya telescope kin nan, kamar na'ura ce da take kallon yadda ake hango abubuwa daga sararin samaniya. Kun san abin ban mamaki? Coci ta wannan lokaci ta ce ya kawo abin da ya saba ma karantarwa Bible, ta ce ya dace a kashe shi, aka yi mai hukunci na kisa.
Aka yi mai hukunci na kisa, kuma kisan kun san ko da irin kisa, aka sa mishi wuta, aka cinna mishi wuta, aka ƙone shi. Yanzu waɗannan su ne suke zuwa su ce har sun san ci gaba na ilimi, wanda lokacin da an ka kashe shi wannan bawan Allah a 1642, 1642, Turai suna cikin jahilci. Tare da cewa lokacin daular musulmi, ku je ku gani har yanzu babban wurin da yanzu ake samun kuɗi na yawon shaƙatawa a duniya babu irin na ƙasar Spain, kuma na ƙasar Spain kenan na waye? Na musulmi ne. Da kuke jin waɗansu garuruwa da ake faɗa a ƙasar Spain, musulmi ne suka zo suka gina su a shekara ta 2006 zuwa 2007 in ban manta ba. Akwai wata trailer, malam, trailer, babban mota, ta zo tana gudu cikin ƙasar Spain, sai ta ƙwace ma direban, sai ta bugi wata tsohuwar katanga. Da ta bugi tsohuwar katanga ba tare da sani ba, sai aka samu wannan katangar ashe ba katanga ba ce kawai, littattafai ne ke cikinta. Musulmi lokacin da yaƙi suka ga ya ci su a Garnata, sai suka yi ƙoƙari sauran littattafan da suka samu iko suka yi katanga suka ɓoye su, watakila al'ummar da za ta zo gaba za ta amfana da su. Livar littafi da aka samu kusan livar 86,000 ke cikin wannan katanga. Gidan shugaban ƙasar musulmi na wannan lokaci ana kiran shi Kasrul Hamra. A yanzu haka gidan shugaban ƙasar musulmi na wannan lokacin yana nan. Garuruwan musulmi suna nan. Masallaci na Imamul Qurtubi, kuna cewa Qurtubi, Qurtubi. Yo, Qurtubi wani gari ne a cikin ƙasar Spain, ana kiran shi Qurtuba. Yanzu kuma sun ƙwace sun yi coci a cikin masallacin. Babban coci sun kai, masallaci ne wanda a yanzu nan samun masallaci mai girmansa a duniya akwai wuya. Tsari ne suka yi. Gidan shugaban ƙasar abin da ke cikinsa la ghaliba illallah, la ghaliba illallah. Yanzu haka akwai shi. Kun san abin ban mamaki? Karo, malam, tile, shi ake cewa taro, tiles. Karo da ke cikin gidan shugaban ƙasa na musulmi na wannan lokaci, a yanzu ko cikin White House babu irin shi. Abinda musulmi suka yi asara kenan, wanda kuma masallacin Imamul Qurtubi yana nan a yanzu, sun yi coci a cikin, yanzu rawa ake yi da kiɗa, sai ɓangaren da ake zuwa ana kallon yawon buɗe ido. To wata kissa mai ban mamaki, lokacin da shugaban ƙasar Libya Gaddafi ya karɓi mulkin ƙasar Libya, to akwai aiki guda uku da ya yi. Aiki na farko shine ya ba so a lokacin da suka yi juyin juhali a ƙasar Libya, akwai sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Libya, akwai sojojin Ingila, akwai sojojin Amerika. Ya ce ya ba su awa 48 zuwa awa 72 su bar ƙasar Libya gaba ɗaya. Aiki na biyu, akwai babbar kasuwa ta Yahudawa a babban birnin ƙasar Libya, Trablus, Tripoli. Ya ce su ma ya ba su awa 48 zuwa awa 72, bai son ya ga wani bai a ƙasar Libya. Aiki na uku, babbar coci da ƙasar Italiya ta gina, ita ta yi ma Libya mulkin mallaka. Babbar coci da suka gina, an gane ko, ya ce a ruguza mai wannan cocin a yi masa masallacin Juma'a. Masallacin yana nan, kuma da yake na yi karatu a ƙasar Libya, ni har sallah na yi a cikin masallacin, ana kiran shi masallacin Maidanul Jazairi. To lokacin da Gaddafi ya ce a ruguza wannan coci a yi masallaci, sai Italiya ta kai shi ƙara a Majalisar Ɗinkin Duniya. Suka ce idan ƙasar tashi ce, ginin ba nashi ba ne. Muna ji da kyau? Ka san abin da an ka cewa ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Ko ba haka ba? Sai suka ce yanzu Gaddafi bai da izinin ya ƙwace wannan cocin. Sai Gaddafi ya ce to abu ne mai sauƙi. Musulmi suna da masallatai da suka gina a cikin daular Andalusiyya. Kun ce ƙasar taku ce, amma kuma musulmi suka gina. Ya ce ku ba mu waɗannan masallatai musulmi su yi sallah a cikinsu, ku zo zan ba ku wannan cocin. To yana da kyau ya ku ƴan uwa mu sani cewa waɗannan turawan, sannan Wannan laïcité kin wanda muke zancen dalilin faruwarta, kun ga ashe mu saurara da kyau, addinin da in ka ƙero wani abu yake cewa wannan ya saba makarantar coci, a kashe ka, shi dalilin da yasa Turawan Faransa suka harzuka suka ce bu su yadda da wannan addinin ba. Muna ganewa? Shi yasa sun ka ce a kamo sarki, a kamo malamin coci, pastor kenan, a ɗebo hanjinsa a shaƙe sarki sai ya mutu. Wai ma'ana kenan azzalumin sarki da azzalumin malami bai dace a da su ba, a kashe su. To sai suka ƙirƙiro wannan laïcité, a raba addini da tafiyar mi, da tafiyar mulki, da tafiyar rayuwa, saboda suna ganin addinin yana daga cikin akabat wanda ya hana musu ci gaba. Muna gane wannan da kyau? To kenan ku da kuke étudiant, ɗaliban ilimi, mu gane wani abu. Musulmi sun zo da addininsu sun karantar da Turai kuma da yaren Larabci. Su kuma Turawa addininsu ya hana a yi tsare-tsare, a yi bincike. Sai suka kyamaci addininsu, suka ce a watsar da shi, bai tafiya tare da ci gaba. Mu kuma addininmu ya yarda da ci gaba, don gashi ya karantar da Turawan kuma da yaren Larabci. To me yasa mu za mu yadda da abin da su suke akan shi alhalin addinin ba ɗai ba? Akwai wani babban marubuci a ƙasar Faransa, ana kiransa, wani babban likita ne ma, ya yi ma shugaban ƙasar Saudiya Malik Faisal magani, rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. Babban likita ne na jijiyoyi na duniya, ana kiransa Maurice Bucaille. Maurice Bucaille ba musulmi ba ne, amma daga baya sai ya musulunta, sai ya je ƙasar Saudiya ya koyi Larabci don ya gane addini da kyau. Ya rubuta littafi Al-Qur'an wa Taurat wal Injil wal Ilm. Ma'ana za a yi muƙarana tsakanin Bible da Alƙur'ani da kuma ilimi na bincike. Da yake shi Kirista ne, ya tashi cikin Kiristanci, ya san shi, sai ya ɗauko wani daga cikin wance ayoyin da ke ciki, sai ya nuna gashi an kawo kaza, amma ilimi na yau da gobe na bincike ya nuna Bible ta yi kuskure, Alƙur'ani ya yi gaskiya. Shi ya sama yanzu Saudiya a Rabitatul Alamul Islami, majalisar malamai da take duniya, sun keɓe wani ɓangare sunansa Hay'atul Ijazul Ilmi fil Qur'ani was Sunna. Ka tai cikin Google ba in ka rubuta zaka sa ijaz.com, ijaz.com, zaka gani suna da rubuce-rubuce. An keɓe lajina ce ta malamai tare da ƙwararrun masana na duniya, suna aiki tare da jami'a na bincike. A lokacin da ni sani, ban sani ba abin yanzu ko ya karu ko kaka, jami'a 120 na duniya suke bincike tare da su. Har yanzu an kasa gano duk abubuwan da Alkur'ani ya faɗa ya yi ishara zuwa gare su na ilimi. Yau bincike ya zo ya tabbatar da lalle abin da Alkur'ani ya faɗa shine gaskiya. Wannan yake nuna maka Alkur'ani ba abi ba, ba canza shi ba. Amma Bible matsalar mutane ne suka zo suka yi ta ƙara abin da suke so. To kenan kaga dole na yau in aka yi bincike sai a gano abin da ke cikin Bible a wuri kaza ya saba ma binciken ilimi. Su ko sai su a wancan lokacin da suke da ƙarfi sai suka sa aka yi ta ƙone, aka yi ta ƙone masana, suka yi sa aka yi ta ƙone masana. Akwai wani marubuci na ƙasar abin nan na Turai, ana kiransa Spinoza. Spinoza wani marubuci ne da ya yi kira, ya yi kira, an gane ko, ya yi kira cewa ya kamata tarihi, mu maido hankalinmu, tarihi yana da buƙatar a yi bincike kan shi kuma a tace tarihi. Ashe coci sai suka gane cewa in ya ce a tace tarihi to akwai matsala. Me yasa? Saboda za a bi diddigin mi, za a bi diddigin tarihin karatun Kiristanci. Alƙur'ani wa ya zo da shi? Annabi Muhammad. A zamanin shi aka rubuta shi. Kun ga tarihi ya tabbatar da wannan. Amma Bible su da kansu sun yarda sai bayan Annabi Isa aka rubuta Bible. Kaga tarihin zai yi mi? Zai soke su. Sai suka ce wannan a ɗauki mataki kan shi. An ce ya mutu sashen rabin jikinsa ya yi paralyze, shine paralyze da Faransanci. Muna ganewa? Sannan Akwai wani marubuci a Turai shi ma ana kiran shi John Locke. John Locke shi kuma ya ce komi ya kamata a ce ba a cewa za a yin abu ba za a sa ka'ida ta hankali ta yi aiki ba. Da suka gano shi sai da suka yaƙe shi. Me yasa ya kawo wannan? Saboda John Locke me yake hange? A cikin Kiristanci an ce Allah uku ne kuma an ce Allah guda ne. Abinda suke kira da yaren English Trinity. Trinity. To yanzu a tsarin mathematics da tsarin hankalin ɗan adam uku na zama ɗaya. A ce Allah uku ne kuma a ce Allah guda ne, kuma ukun ma an yi saɓani. Wasu sun ce akwai Allah babba, akwai Maryam ita ma Allah ce, akwai Annabi Isa. Wasu ka ce a'a, akwai Allah babba, akwai Maryam, muna ganewa, akwai Allah babba, akwai Isa, akwai Ruhi mai tsarki. To kun ga irin waɗannan abubuwan da suka shigo, shi yasa sai suka ɗauki cewa a ƙirƙiro wani abu a sa mishi suna laicite. Faransa da ta yi revolution ta kafirce ma addini, ta kafirce ma sarakai. Shi yasa kuke ganin cewa yankunan da Ingila su take mulki, sarakai sun fi kima da daraja fiye da yankunan da Faransa take mulki. Don mi? Don su Faransa da suka yi tasu revolution din, sai da suka fille masarkin su kai a wannan lokaci. Il a été décapité. Da aka fille kan shi kenan an yi mi? An riga kun ji malam ya ce yanzu an ce an waye. To kenan wayewar shine a bijire ma addini, a bijire ma jagorori, a bijire ma duk wani abu wanda yake da alaka da al'umma na da. Yanzu a kawo wani tsari suna nai republic. Republic ɗin nan mi take nuhi? Asalinta kalima ce wadda an ka sarrafa da mu guda biyu. Public, public malam, tana nufin mi? Ba jama'a ba? Douche public mi take nuhi? To re da Faransai da Ingilishi kalima ce wadda ake karawa saboda a nuna abu ya maimaitu. Yanzu in ce commencer, ina so an ƙara sai ce mi? Recommencer. To in an ka ce public jama'a, republic mulki na jama'a ne, sarki da shugaban coci sun ƙwace da masu kuɗi, re an kwato shi an dawo da shi garin. To kenan waɗannan turawan da kuke gani, shi dalilin da yasa da Revolution Française ta tashi, wutar ta suka ga za ta yaɗu, sai suka yi gaugawa sauran ƙasashen sai suka canza tsarinsu.
Saurara, saurara.
Kun ga kamar Ingila ai akwai sarki, amma sarki yana can baya mulki, sai dai yana ɗan kallo, saboda sun ga abin da ya faru a Faransa, prime minister na gare su. Ƙasar Holland akwai sarki, amma sarki ba mulki yake yi ba, shi yana ɗan kallo ne, amma prime minister shi yake tafiyar da al'amura. Haka in mun ka ta yanzu a ƙasar Belgium, sauran sai suka yi aka yi gaugawa aka ɗan canza tsarin saboda an san akwai matsala. Mun gane wannan? A ƙarshe malam ban sani ba lokaci na, akwai nukat guda uku da nake son in yi tambihi a kansu. Nukta ta farko shine cewa laicite sai suka sanya mata suna al'ilmaniya. Ilmaniya. Kun ga idan ana son ɓanna ta yaɗu sai an sa mata rigar gaskiya. Muna fahimta ta? Kun ga malam ya faɗa akwai ƙungiyoyi na sirri waɗanda suke yaɗuwa wajen kafirtar da ɗalibai da sa su cikin mummunan hanya. Shaiɗan bai fito ba ya ce maka shi shaiɗani ne, za ka yarda da shi? Dole sai an yi mi? Sai an shigo da abin da yake akwai shubha da shi kuma an ja hankalinka. Shi yasa Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Muna ganewa? To tun da laicite sun ce shine faslud dini anid daula, malamai sun ce wannan ma ta'rifin bai yi ba. Ya kamata a kira ta alladiniya, tsarin da ba a yadda da addini ba, ko kuma a kira ta faslud dini anil haya, a raba addini da rayuwar ɗan adam. Shi ko ɗan adam bai iya rayuwa babu addini, in dai ingantattar rayuwa za a yi. Muna ganewa? To sai suka kira ta al'ilmaniya daga al'ilmu. Ya an ce al'ilmu shine mi? Ilmi ko sani ko?
To wannan abu biyu yake kumshe da shi. Kaga in an ce mata ilmun ilmaniya, sani tana da alaka da ilimi, alama ya alamu ilman, tana kaga ba za ka guji ilimi ba saboda dan adam ilimi yake nema. Muna ganewa? Amma mene ina ne take ɗauke da sharri? Shine cewa an ce babu addini tare da kai, ma'ana ba a yarda da wahayi ya zamanto shine zai jagorance ka ba. To idan kuma babu addini, ba a yarda da karantarwa addini ba, sai dai a bi rayuwa sagaga, rayuwar za ta yi? Ka duba cikin tafsiri na Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an na Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin, yake kawo cewa ilimi na duniya, wanga ilimi na science da sauransu, da a ce mutum zai kware a cikinsu, ya samu kowane ɓangare al'umma ta same su har ta kai ƙololuwar inda ake so, idan ba a san Allah ba to sunansu jahilci. Dalili kuma aya cikin suratul Rum inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa'da Allah la yukhlifu Allah wa'da walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Yace ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya. Kaga da Allah ya ce walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, da yawan mutane ba su da sani. In an ce mutum bai da sani, matsayin me yake? Zahiri. Sai ce ya'lamuna zahiran min alhayati dunya, amma sun san zahirin rayuwar duniya. Ashe mutumin da bai san Allah ba, ko bai yarda da akwai Allah ba, sai ya kware a cikin wasu bangarori na duniya, duk inda ya kai ƙarshen sanin su yana nuna wannan mutum mi jahili ne. Ya za a yi a karantar da kai tun daga aji na farko na primary school, malam primaire, tun daga CE har university, har ka zan professor gaba ɗai, ka yi likitanci ka ƙare, amma ka karanta halitta, ka yi speciality, ka karanta ido ko ka karanta fata ko ka karanta komi har ka kai ƙarshe cikin kowane ilimi, ka ƙare, ka karanci halitta, amma baka taɓa kan tambayar kanka ba wa ya halicci wannan abin. Ha? Hankali ya ɗauka wannan. Ka karanta ƙasa geography, ka karanta histoire history, ka karanta ilmumuka daban-daban har ka zan professor ka ƙare, amma baka taɓa tambayar kanka ba waye ya halittar da kake karatunta. Kaga hankali bai ɗaukar wannan. Akwai wani malami ana kiransa Muhammad Qutb, ɗan ƙasar Egypt ne, Misra, amma Saudiya ya zauna a Jami'atul Ummul Qura. Wata rana ana ba da labarin sai yayi balaguro, sai je ƙasar Turai. Da ya je ƙasar Turai, abin da yake faruwa sai haɗu da wani baturi. To baturen ya gan shi da alama ta musulmi, ga gemu da abin nan, shi kuma baturi ne ya sa costume coat ya hito. Sai ya zo ya gaishe shi, ya yi masa yaren turanci, English yana ji, sai suka zauna. Sai ya tambaye shi, ya ce da Allah ina son in mu yi fira da kai kaɗan. Ya ce ba matsala. Ya ce kaga wannan abin da nake saye da shi, costume, an gane ko? Ya ce mai ai kamfani kaza na ƙasar kaza, kuma kuɗinsa kaza. Ya ce a wannan ya yi kyau. Ya ɗauko montar agogonsa, ya ce kaga wannan agogon? Ya ce eh. Ya ce ka san shi? Ya ce a. Ya ce kamfani kaza na ƙasa kaza, ƙwararru ne, su ne suka yi shi, dala kaza yake. Ya ce ya yi kyau. Duka kayan shi da yake saye da su sai da ya masa bayani. Ya ce kai gaskiya wannan ya yi kyau. Ya ce ka faɗi duk kayan da kake ɗauke da su inda aka yi su? Ya ce a wace. To ina da tambaya guda da zan yi maka. Wai dan Allah wani kamfani aka yi wanda yake ɗauke da wannan kayan? Wato ne sai ɗauke wuta, sai ɗauko mai alƙur'ani cikin suratu al-mu'minun: walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhaman fa kasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Da haka bai yiwuwa a ce kai ta karatun halitta, kai ta karatun halitta, kai ta karatun halitta, amma baka tambayi kanka ba waye wannan halitta. Wannan ci gaban mai rijiya ne. Abu na biyu, yan uwa, daga cikin ci gaban mai rijiya ne, muna ganewa. Abu na biyu daga cikin abubuwan da ya kamata mu gane, addini in dai addini ne gaskiya bai cin karo da ilimi. Shi yasa abubuwan da Alkur'ani ya zo da su har yanzu masu bincike sun kasa gano Kuskure guda game da abin da Alƙur'ani ya ishara zuwa gare shi, domin in dai Allah shi ya halicci halitta, bai ba da labari na kuskure a kanta. Kuna da labarin musulunta Kumando Cousteau ko? Kumando Cousteau, wannan mai bincike cikin ruwa wanda ya shekara 25 yana bincike cikin ruwa. Ran nan sai ya gano wani abu. Da ya gano wani abin ban mamaki, sai taron 'yan jarida. Ya tara 'yan jarida na duniya, ya ce kai shi shekara ta 25 ya gano wani abin mamaki wanda bai taba ganin shi ba a duniya. Babu kuma wanda ya taba sanin shi. Sai aka ce menene? Sai ce ruwa ne ya iske a can cikin tekuna guda biyu waɗanda ba su haɗuwa da juna. Ko can ƙasa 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 in ka tahi rabe suke. Sai an ka ce kai, wanda abu ai har musulmi ɗan ƙarami ya san da shi. A ina? An ka ce gashi nan cikin surar Qur'ani yana wadin marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Komando ko ce bai yarda ba. Yaje a cikin sirri sai yayi voyage, sai ya tayi ɗauki Alqur'ani a wani masallaci mai fassara, traduction, translation, an gane ko, da yare, sai ya duba ya gani, ya dibi daidai wannan ayar da an ka bashi, sai ya ga wannan Qur'anin a wannan ƙasar haka yake. Ya je a wata ƙasa, duk sai da ya kewaya ya iske hakikatan wannan abin, duk inda ya je Alqur'ani ya ɗauka haka yake. Daga wannan ya je ya kira, ya zo ya zauna, ya yi ilani, ya yi kalmar shahada, ya musulunta. To kai ɗan Nijar mai koyon Faransai da ɗan Najeriya ko ƙasashen da Najeriya ta mulkin mallaka mai koyon English, kai baka ma ƙware cikin turancin ba, baka samu wani babban diplom ba, manya-manyan profesoshi na musulunta, kai kuma kana zakuwa kana cewa no malam cikin Qur'anin nan me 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 ɗin kana mutane kuka akuya. Haba. Na biyu, mu yi hattara. Shi addini ba kishiyar yare ba ne. Shi yare halitta ce ta Allah. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Ba a cewa yare shine addini. Addini ba cin karo yake yi da yare ba. Yarurruka duka Allah ya yi su. Me mu amma matsalar da muke fama da ita, sai a ɗauki cewa ai shi yaren wane musulunci ne, yaren wane ba na musulunci ba ne. Yanzu kaga in mutum na Faransanci sai a ce wannan kafirci ne ke, in mutum na English a ce kafirci ne ke, musamman irin lokacin da su Turawan suka zo. Da yawan malamai sun kyadda a sa yaren boko kamar da malam ya bayani, saboda wannan lokacin Turawan ne da sauran 'yan Afirka arna waɗanda musulunta ba su suke karantarwa. Amma shi Faransanci a karan kansa bai da illa, yare ne. Shi Ingilishi, yaren Turanci da Ingilishi a karan kansa yare ne. To wannan aƙidar da ta yi cincirindo a cikin zukatan waɗansu, ita ta kawo Boko Haram ta bayyana. Saboda shi addini in kai yi guluwi matsala za ka kamawa. Sun ce Boko Haram, to ka ce Boko Haram, me matsala a cikin boko? Da yaren Turanci ake yi. Waye halitta yaren Turanci? Waye halitta yaren Faransanci? Annabi Isa da wani yare ya magana? Da yaren Yahudanci ya magana, tun da cikin bani Isra'ila yake. Annabi Musa da Yahudanci ya magana. Shi Yahudancin karan kansa ba illa ba ne, yare ne. To sannan kuma HDN ina kira zuwa gare mu, al-lugha wasila wa laysat ghaya. Kan mu ɗauki yare shine bitkinmu, target ɗinmu, sibil ɗinmu, mu ɗauke shi matsayin wasila. Wannan ya sa Turawa sun cuta muna ta ƙarƙashin wannan, paske sun nuna muna ba yadda za a yi mu ci gaba sai da mi, sai da yarensu. A'a, shi yarensu ana iya koyon shi ta wani ɓangare, wata al'umma ta koye shi kamar matsayin fardu kifaya. Amma bari in ba da misali. Yanzu Amerika ta ci gaba kuma ci gaba a ƙere-ƙere? Da wani yare suke magana? Da yarensu. Yarensu shine mi? English. Kuma babban abin mamaki, wanda ya gano ƙasa Amerika da ake cewa shi ne ya gano ta, ƙarya ne. Christophe Colomb da ake cewa shi ya gano ƙasar Amerika, ashe akwai wani mutumin ƙasar Egypt na Misra ya riga shi zuwa. Balma akwai wani ɗan Afirka, sarki na Afirka na ƙasar Mali da ake cewa Mansa Musa, ana ganin shi ya riga yin découvrir America. Amma sai a zo a ce mana Christophe Colomb a 1492 ya gano ƙasar America. Kuma wata tsiya, lokacin da shi Christophe Colomb ya taso, Geographic da ya yi amfani da ita duk duniya a wannan lokaci ta musulmi ce amfani da ta hanyar gano ƙasar Amerika. To a nan Amerika ta ci gaba, da wani yare ta ci gaba? Rasha ƙasa ce da ta ci gaba ko ci gaba ba? Da wani yare ta ci gaba? Rashanci. To madalla. Ƙasar Japan ta ci gaba ko ba ci gaba ba? Da wani yare sun ka ci gaba? China ta ci gaba ko ba ci gaba ba? Suna kere-kere ko ba su yi? Ƙasar Iran tana kere-kere ko ba ta yi? Da wani yare suke yi? Ashe cuta ce a nuna maka yare shine ci gaba. Shi yare daban, ilimi daban. Ana iya yanzu mutanen Ingila suna karantar da mathematics da wani yare? Da Ingilishi ko? A France da wani yare ake karantar da mathematics? Da Faransai. To a China fa? Da yaren China. A Rasha fa? Ashe mathematics daban, ilimi wato yare daban. Ana iya koya maka mathematics da kowane yare a duniya ka gane ta. Amma munin sai an ka zo an ka nuna muna in dai baka jin yaren Turawa ba za ka ci gaba ba. Da Faransanci shine ci gaba, da Ingila da America ba su ci gaba don ba su yin Faransanci. Rasha ba ta Faransanci, China ba ta yin Faransanci. Da Cananci shine ci gaba, da America ba za ta ci gaba ba, Faransa ba za ta ci gaba ba, ba za ta iya kere-kere ba. Da yaren Rasha shi kadai ne ilmi, da sauran ƙasashen duniya ba su iya kere-kere ba. Amma an zo an nuna muna sai ka iya Faransancin, wato Faransanci, turancin Faransa ko turancin Ingila sannan zaka ci gaba. Alhali sauran al'ummomin duniya sun ci gaba har sun shiga gabansu kuma ba da yaren su ba. To daga ina aka samu wannan? Yana da kyau, kun san mu da ma yanzu gashi ko turancin baka iya ba, amma kana nan kana ganin wanda bai iya, ga mutum duk in baka iya Faransai ba, wai shi bai ɗauke ka wani abu ba. Sai kuma ka ga mutum na dariyar baban shi da Mamman shi in sun faɗi abu an Faransai ba sun iya biyu. Wai uba ne ya ce ka san abin nan cokali malam da Faransanci kiyar ake ce mai. To wasu tsohi ba su iya Faransanci, su kai ɗana ba ni ɗan kunyar ɗin nan. Wai dariyar baban shi yake, wai bai iya faɗi abu da Faransanci ba. Ya za a yi kai ka ji cewa ka yi wani amfani kake ma al'umma dan ka iya Faransai, ka zan profesa a Faransanci, yau to ma baka iya nemo kanka ba. Subhanallah, wannan wani irin tunani ne muke da shi? Yare ba shine ilimi ba. Don haka ya kamata mu yi ƙoƙari mu gane wannan. Idan muka gane wannan, insha Allah ta'ala al'amura za su yi muna kyau. Malam ya bani abin nan kuma lokaci da ba na san ni ban ma so in dan abin nan ba, dan malam afada wa ajala wa sala wa jala wa kammala. Nan ya kamata in ja burki da dogawa. Abin da muka faɗa ya zama to dai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.